Inna radduhu ilayki. Allah ya ce za mu maido miki shi, sannan kuma wata babbai baiwa, waja'iluhu minal mursalin, za mu maida shi annabin Allah. Wato ki saka shi cikin tabutu, ki jefa shi cikin teku, amma kakki ji tsoro, kakki bakin ciki, za mu maido miki shi. Fa arda'atu salasta ashhurin, sai ta shayar da Annabi Musa wata 3 la yabki.
وخافت عليه.
Baya kuka kwata-kwata, amma kuma sai ta ji tsoro.
فوضعته في تابوت.
Sai ta saka shi cikin akwati.
مطلي بالقار.
Na'am, wanda aka mai na'am.
نعم، من داخل ممهد له فيه.
Ta mai shimfiɗa a ciki.
وأغلقته.
Ta rufe akwatin.
وألقته في البحر النيل.
Ta jefa shi kogin Nil.
هي لما كانت هبلا.
Lokacin da take da ciki.
ما كانت تكتم أنها هبلا.
Ba ta taɓa ɓoye cewa tana da ciki.
لأنها لا تعرف ماذا يقع.
Saboda bata san me zai faru ba.
لما ولدت موسى.
Da ta haifi Musa.
دخلت القوابل عليها.
Sai wato ungozomomi suka shigo wurinta.
إن هذه المرأة كانت حاملا.
Suka ce wannan matar fa tana da ciki.
فسألوها.
Sai suka tambaye ta.
هل ولدت؟
Ko kin haihu?
قالت ما ولدت.
Ta ce a'a, ban haihu ba.
كانت لما رأت القوابل.
Lokacin da ta ga ungozomomi masu gangane.
وعلمت أنهن يريدن قتل ولدها.
Sun san nufin su kashe ɗanta.
فزعت حتى ألقته في التنور.
An ce a lokacin da ta firgita sai ta jefa Annabi Musa a cikin tanda.
والنار تتقد عليه.
Kuma alhali wuta na ci, sai ta jefa shi cikin tanda.
فدخلنا.
Sai suka shigo.
ففتشنا ثديها.
Suka duba nonanta.
فلم يجدن أثرا للرضاع.
Sai kawai suka ga babu alamar nono.
وفتشنا ما رأينا أثرا للولادة.
Suka binciki abin da ake gani na gurbin haihuwa.
ونزلنا في البيت.
Suka shiga ɗakinta.
ما رأينا شيئا.
Babu alama haihuwa, ba ƙanni, ba jini, babu wata wahala a tare da ita.
فتحنا الصناديق.
Suka buɗe akwatuttuka.
وفتحنا كل شيء.
Suka buɗe komi.
أما النار التي تتقد فلا أفتش فيها للولد.
To yanzu wa zai je wurin wuta ya ce ya duba yaro?
حتى خرجنا.
Sai suka fita.
فلما خرجنا.
Da suka fita.
بكى موسى في النار.
Sai wai kuma sai a lokacin Annabi Musa yake kuka a cikin wutar.
فأخذته أمه.
Sai mahaifiyar shi ta ɗauko shi.
فإذا النار ما ضرته بشيء.
Sai gashi wutar bata cuce shi da komi ba.
هنالك أوحى الله إليها.
To a lokacin nan ne Allah ya mata wahayi na ilhama, wahayin da ake wa waliyan Allah ba annabawa ba.
إني أحفظ هذا المولود.
Allah ya ce wannan yaron ni na ɗauki nauyin kiyaye shi.
أرضعيه إذا شئت.
In kina so ki shayar da shi.
وإن خفت فألقيه في البحر.
In kuma kina jin tsoro, jefa shi cikin teku.
أرضعته قيل 3 أشهر.
An ce wata 4.
ألم تجد يقينا في قلبها.
Amma a ranta sai ta ji ba ta da yaƙini lallai za ta zauna lafiya.
فذهبت إلى نجار ليلا.
Sai ta je wurin wani kafinta da daddare.
قالت له أحب أن تصنع لي تابوتا.
Ta ce so nake ka min wani ɗan akwati.
قال لها ما تريد بالتابوت؟
Sai kafinta ce me za ki yi da akwati?
قال سر عندي.
Ta ce ka gaban ruwanka, sirri na ne.
قال لها قوليه لي.
Sai ce Gaya mun, ni mutum ne mai ɓoye sirri, ban na gaya kowa.
وأنا أحفظ السر. قالت أنا ولدت مولدا.
Ta ce wallahi haihuwa ne, na haifi wani yaro.
ولا أحب أن يقتل.
Ba na so a kashe shi.
أحببت أن أصنع صندوقا.
So nike in yi akwati.
أجعله فيه.
In sa shi a ciki.
وألقيه في البحر.
In jefa shi teku.
فذهب النجار حين إلى فرعون.
Kawai yana ji daman tsabak sai ya tafi wurin Fir'auna.
وجد فرعون في محفل.
Ya iske Fir'auna ana cikin wata gagarumar liyafa.
دعاه يا فرعون.
Sai ya ce ya Fir'aun.
قال لبيك.
Sai ya ce labbaika.
أخرس الله لسانه.
Kawai da ya faɗi haka sai kawai Allah ya riƙe harshen shi ya kasa magana.
وأعمى بصره.
Kuma Allah ya rufe idon shi.
وأصم أذنيه.
Ya dole kunnuwan shi.
ووقف كالمجنون فقط.
Sai kawai ya tsaye kamar mahaukaci.
قال فرعون تكلم.
Ya ce to i magana mana, in ji Fir'auna.
لم يتكلم.
Bai yi ba magana.
قال اضربوه هذا مجنون.
Sai kawai ya ce kai a bashi kashi, wannan mahaukaci ne.
فضربوه حتى رجع.
Karo na Allah, sai da aka bashi kashin da sai da ya fita da gudu.
وبعد رجوعه.
Kuma da ya dawo.
عاد إليه لسانه.
Yana fita waje sai kawai ya ji yana iya magana, yana gani, yana ji.
فهرول إلى فرعون.
Sai sake rugowa wurin Fir'auna dawowa ta biyu.
ليخبره الخبر.
Wai ya bashi labarin abin da ke faruwa.
لما نادى فرعون.
Da ya ce ya Fir'aun.
رجع إليه
Sai wancan halin ya dawo mai.
كما كان.
Kamar yadda ya wancan.
ثلاث مرات.
Kawai sai ya fasta sai da ya sau uku.
قال اضربوه.
Sai ya ce a ba shi kashin gaske fiye da na baya.
واطردوه.
A kore shi.
ولا يرجو إلينا بعد.
Daga yanzu a sanya mutane in an ga shi ne kai ya shigo.
فذهب.
Sai ya tafi.
وأحد الله أنه إذا خرج هذا المولود نبيا.
To sai ya gane wannan fa abun ba abun wasa ba ne. Sai ce to wannan abun haihuwar ku in ya zama annabi, To ni ne farkon annabi.
هو أول من يؤمن.
Kaga shi jandarma ya sanar da shi Allah. To shi ne ƙwarai da gaske, in da ya ji bugo sai ya musulunta. Na'am.
فكان كذلك.
To haka din Allah ya mai baiwa, sai ya kuma zama farkon mumini din.
سبحانه. فصنع التابوت.
Ya kera akwati.
وأتى إلى أم موسى.
Ya zo da shi wurin uwan Musa.
فجعلوه في التابوت.
Sai suka sanya Annabi Musa cikin wannan akwati.
وألقوه في البحر.
Aka jefa shi cikin wancan ƙorama ta Nil.
وقد كان فرعون
Fir'auna ya kasance wato mutum ne wanda baya da ikon wajen yin tare da mata.
إنينا. مدة ملكه 400 سنة.
Duk tsawon mulkin shi to matan shi ba tare da su yake ba.
ما ولد له إلا بنت.
Baya da kowa da aka haifar mai sai yarinya ɗaya.
جاءت برساء.
Kuma sai ta zo kuturwa.
كلف الأطباء بدوائها فعجزوا عن دوائها.
An ba likitoci wahala akan ta samu lafiya amma ba su iya warkewa ba.
والكهنة كذلك.
Kuma bokaye sun sha ƴar karan wuya akan ta warke amma ba ta warke ba.
إلا أن الكهنة أخبروه.
Amma bokaye sun gaya wa shi Fir'auna.
أن حيوانا يخرج من البحر.
Wai wata dabba za a tsinta daga kogin Nil.
في اليوم الفلاني.
A rana kaza.
في ساعة الفلانية.
A lokaci kaza.
ذلك الحيوان.
Wannan dabba in an tsince ta.
ريقه هو دواء ابنتك.
To yawun bakin dabba shine maganin da zai warkar da diyarka.
فلما ألقي موسى في البحر.
Da aka jefa Musa a cikin wato wancan teku da dare.
أصبح ذلك اليوم هو المؤرخ.
Sai ya zama daidai ranar da Fir'auna yake rubuce da ita cewa za a tsinci wata dabba a teku za ta zama dalilin warkewar ɗiyar shi.
فأتى على ساحل النيل.
Kawai sai ya zo ya zauna a gefen Nil.
نصبوا له كرسي.
Aka sanya mai kujera yana kallon Nil ɗin yana jiran isarwar dabbar da za a tsinta.
فاجتمع الناس ينظرون.
Sai mutane suka taru ana kallo.
ماذا يخرج من البحر.
Mi teku za ta kawo?
فذهب الملاحون.
Sai waɗanda suke masu iya ruwa suka zo, wanda suke tuka jirgin ruwa suka zo.
فرأوا صندوقا.
Sai suka hango wani akwati nesa.
وأتوا به إلى فرعون.
Sai aka taho da shi wurin Fir'auna a guje.
ففتحوا الصندوق.
Aka buɗe wannan akwatin.
فوجدوا مولودا.
Sai aka ga yaro.
باهرا في الجمال.
Iyaka kyau.
يرضع من أصبع ماء ومن أصبع لبنا.
Kawai ya sanya yatsun shi bi a cikin bakin shi, in ya tsotsi yatsar shi manuniya sai ya tsotsi nono, in ya tsotsi yatsar shi ta tsakiya sai ya tsotsi ruwa.
ومن أصبع سمن ومن أصبع سمنا ومن أصبع عسلا ومن أصبع سمنا.
Ɗaya yatsar shi ta kusa da ta tsakiya in ya tsotse ta sai ya tsotsi mai.
ومن أصبع عسلا.
Ɗaya kuma sai ya tsotsi zuma.
ومن أصبع زبدة.
Kuma a wurin ɗaya kuma sai ya tsotsi ainihin man shanu ko kuma a ce cuku.
وينبت في اليوم كما ينبت الولد في الشهر.
Kuma idan ya yi kwana ɗaya to sai ya yi girman yaro mai wata ɗaya.
هو ولد منذ 3 أشهر.
Wato yaro ne ɗan wata 4.
ولكن ما رآه الآن.
Amma wanda ya gan shi a lokacin da aka tsince shi,
يظن أنه ولد في العام الماضي.
sai ya tsammaci yaron tun bara aka haifai.
لطول قامته.
Saboda tsawon shi.
فالتقطه.
Sai ya tsinto shi.
صبيحة الليل.
Dare washe garin daren da aka jefo shi a cikin teku.
فوضعوه بين يدي فرعون.
Sai aka kawo shi aka ajiye gaban Fir'auna.
وفتح.
Sai aka buɗe.
وأخرج موسى منه.
Sai aka fito da Musa daga cikin wannan akwatin.
وهو يمص من إبهامه لبنا.
Yana tsotsan nono daga yatsar shi ibhama.
أول ما قال فرعون.
Farkon abin da Fir'auna ya faɗa, ya ce ku ɗebo min yawun bakin shi.
خذوا لي من ريقه. فأخذوا من ريقه.
Sai aka ɗebo yawun bakin Musa.
وجعلوه على البنت.
Sai aka shafa wannan yarinyar.
فبرئت البنت.
Sai wallahi sai ta warke nan take.
في الحين.
Nan take.
ففرح بشفائه.
Yayi farin cikin warkewar ɗiyar shi.
ولكن قال.
Amma kuma Ya ce,
هذا المولود لعله هو المولود الذي سيكون ذهاب ملكي
Ya ce amma wannan yaron in ba sa'a ba shine mulki na zai lalace a hannun shi.
قالت له آسيا.
Sai matar shi Asiya sai ta ce mai, La ce kai kai kai, ko kusa ko kusa wannan.
لا لا لا. هذا ليس من مواليد هذه السنة.
Wannan ai in ka kalle shi ma ba bana aka haifai ba.
وهو كان لما طال الزمان.
To da lokaci yayi tsawo, Sai Kibdu suka ce mai,
قال له القبط. أنت تذبح أبناء بني إسرائيل.
Kai kana yanka 'ya'yan Banu Isra'ila.
وهم عبيدنا.
Kuma bayinmu ne.
سينتقل الأمر إلى أيدينا.
To idan suka ƙare, kaga kenan mu za mu riƙa yin aiki.
لأن عبيدنا إذا فنوا نبقى نعمل لأنفسنا.
Idan mai gida bai da bara, ai in bakka da bawa da kanka kake zuwa ko? To in bakka bawa da kanka kake zuwa, sai suka ce to in suka ƙare kenan mu ban mu da wanda zai mana wahala.
فصار يقول اتركوا المواليد عاما واقتلوهم عاما.
Sai ce to yanzu yadda za a yi, a riƙa tsallaken shekara. In aka kashe shekara guda, sai kuma a bar na wata shekara don ka a rasa gaba ɗaya.
فولد هارون في العام الذي سمح لهم فيه.
Sai kawai Allah ya sa aka haifi Annabi Haruna a shekarar da ba a kisa.
وولد موسى في عام القتل.
Shi kuma Musa sai aka haife shi a shekarar kisan.
قالت آسيا.
Sai matar shi ta ce,
هذا ليس من مواليد هذه
ya ce to wannan baba na aka haife shi ba a shekarar da ba a kisa aka haifai.
تسمع لهم.
Kawai ƙyale shi.
وليس من بني إسرائيل.
Kila ma ba Banu Isra'ila ba ne.
ما أتى الله به من البحر فقط.
Kawai Allah ne ya kawo ma shi daga cikin teku.
قال صدقتي.
Sai ce to kin yi gaskiya.
فالتقط آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا.
Sai mutanen Fir'auna suka tsinci Annabi Musa don ya zame musu maƙiyi kuma ya zame musu bala'i.
التقطوا هذا المولود.
Sun tsinci wannan abin haihuwa.
ليكون لهم ابنا، ليكون لهم حبيبا.
Ya zame musu ɗa, ya zame musu masoyi.
ولكن آل الأمر إلى أنه صار لهم عدوا.
Amma ƙarshe kuma ya zama maƙiyinsu.
حتى كأنهم التقطوه لذلك.
Kamar dai tsinto shi suka yi don ya zama maƙiyin.
هذه لام الغاية ولام السير.
Wannan cewa liya kuna lahum aduwan lamul gaya ce, kaiwa makura wajen adawa.
ولام السيرورة.
Kuma lami ce ta sairura, wato abin tabbas sai ya zama haka.
قوله.
Magana shi da yake cewa,
لدوال الموت وابن للخراب.
Wato limi?
لدوا للموت وابن للخراب.
An haife shi
للموت.
Don kisa.
وابن للخراب.
Wato na'am, kuma ku gina don rushewa.
الإنسان إذا ولد ولدا.
Shi Mutum idan ya haifi ɗa,
لم يلده للموت.
Ai bai haifi ɗan shi ba don mutuwa ko?
ولكن مآل المولود الموت.
Amma kuma yaron wannan ina zai tike? Kaga ba a haifai don mutuwa ba, amma kuma can aka yi.
ومآل البناء للخراب.
Kuma duk gini idan aka gina shi, ƙarshe ya za a yi? Ba rushewa ba zai yi?
للخراب.
Da yawa idan mutum ya yi bene nan Ƙofar Baru, akwai wani mutum da aka taɓa yi, Alhaji Audu Ɗan Mai Male, sai ya zo kusa da mu ya gina wani bene. To ko lokacin da muna ƙananan yara gini ne mai kyan gaske, amma yanzu to an rushe shi, an yi wani benen a wurin, saboda ya zama kawai daman da aka gina shi don a rushe. To haka gini yake, duk ginin da ka gina ko mun kawar da ka mai, to ƙarshe rushewa za ka yi. In baka rushe ba, ɗanka ya rushe. In ɗanka bai rushe ba, jikanka ya rushe, har sai a riƙa cewa ji su baba. Kai kana ganin kai ne ƙarshen gayu lokacin da kai abinka, kuma sai wani yaro ya ce kai amma su baba akwai, ba dai zai ce sakarkaru ba saboda baban shi ne, amma kawai da an kalli abin sai a ga sakarcin ne.
إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
Da Fir'auna da Hamana da rundunoninsu duka kuskure suke.
عاصين فعوقبوا على يد موسى.
Saboda haka sun yi zunubi. Wai Allah yana karanta muku shi ba azzalimi ba ne. Da Fir'auna bai yi zalunci ba, da ba za a kawo Annabi Musa ya hukunta shi ba. Amma fa shi wai bai so a hukunta shi. Ya kashe mutum 90,000, ya kashe mutum 110,000, amma wai shi kuma bai so ya mutu. Ƙala Fir'auna.
امرأة فرعون.
Sai matar Fir'auna ta ce, Ita ce Asiya ɗiyan Mazahim.
آسية بنت مزاحم. كانت لما رأت موسى.
Lokacin da ta ga Annabi Musa, sai ta yi imani da shi.
آمنت به. وأحبته.
Kuma sai ta so shi.
وقد هم فرعون وهامان بقتل الولد.
Da Fir'auna da Hamana sun yi niyyar kashe yaron.
وفرعون طوع يد آسية فقط.
Amma kuma shi Fir'auna duk yadda Asiya ta ce haka ake yi.
وكل ما تقول آسيا فهو مقبول عند فرعون.
Duk abin da Asiya ta faɗi, to haka Fir'auna zai yi.
ولكن هامان قال لهم:
Amma Hamana sai da ya ce mai,
هذا هو المولود الذي ذكر.
Ya ce kaga wannan shine aka faɗi.
اقتلوه فقط.
Kawai ku kashe shi.
فأرادوا قتله.
Sai aka yi niyyar kisan.
قالت آسيا: قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا ونتخذه ولدا.
Sai Asiya ta ce, Ya ce, Ya ce wannan ai sanyin idona ne ni da kai. Shi ko Hamana ba shi ke da hukunci na ƙarshe ba. Ya gane, amma Asiya ta hana.
فأطاعوها.
Sai aka yi biyayya gare ta.
وهم لا يشعرون.
Amma ba su san ba lalle shi ɗin ne.
فرست أن يكون موسى قرة عين لها.
Ita sai Allah ya mata ilhama, sai ta samu firasa, sai ta gano Musa zai zame mata sanyin idaniya.
قالت: قرة عين لي ولك.
Sai ta ce wannan sanyin idaniya ne ni da kai.
قال فرعون: لا.
Zai ce Fir'auna ya ce a'a.
قرة عين لك.
Yannan dai sanyin idaniyarki ne kadai.
ما أنا فلا.
Amma ni kan wannan ban gani wani abu mai kyau a nan ba.
هذا الولد ما فهمت.
Ya ce ni wannan yaron ban gane lamarin shi ba.
قالوا إن أصدق الناس
An ce mafi gaskiyan mutane ita ce wannan firasa, hangen nesan sarkin Misra.
فراسة عزيز مصر. فراسته في يوسف.
Lokacin da ya kalli Annabi Yusufa sai ya ce,
وآسيا بنت مزاحم.
Ita kuma Asiya, ita ma da ta kalli Musa sai ta ce Sai ta gane Musa ɗin nan wani abin kirki ne.
فراسة في موسى. وأبو بكر الصديق فراسته في عمر بن الخطاب.
Shi ma Abubakar ya yi firasa a cikin naɗa Sayyidina Umar halifan musulmi.
قال: إني خلفت فيكم عمر بن الخطاب.
Ya ce na naɗa muku Umar bin Khattab.
وأرجو أن يكون عدلا.
Ina ƙauna ya zama adali.
فإن كان كما أظن فالحمد لله.
In ya zama yadda nake zato, na gode wa Allah.
إلا فسيعلم الذين ظلموا أي منقلب.
In kwa ba haka ba, to azzalumai su san makomarsu.
وما زالت آسية فيهم حتى تركوا الولد.
Hakanan Asiya ta nace, ta nace, sai da aka ƙyale wannan yaron ba a kashe shi ba. To wannan shine kissar Musa. Ita wannan ayat ta Makka ce. Za ka ji kissoshin ba sun fi fasaha, sun fi kaiwa ƙurewa wajen bayani, amma surorin Madina suna gaugawa ne su karantar da mutane rayuwa, su karantar da su addini, su fahimtar da su yadda za a yi. Shi ya sanya yake cewa qurrata ainin li wa laka la taqtulu. Ko ka karanta shi? Na'am, karanta.
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا.
Sai mutanen Fir'auna suka tsince shi don ya zame musu ƙarshen lamari maƙiyi, ya zame musu dalilin baƙin ciki.
إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
Da Fir'auna da Hamana da rundunoninsu duka kan kuskure suke.
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه.
Sai matar Fir'auna ta ce wannan sanyin idanu ne gare ni da kai, kar ku kashe shi.
عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
Ya kusanta ya amfane mu ko ma mu riƙe shi ɗa, amma ba su san ba yadda ƙarshen lamari zai zama.
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين.
Sai zuciyar baba Annabi Musa ta wayi gari babu komi a cikinta sai tunanin ɗanta. Ɗanta yana hannun maƙiya, hankalinta ya tashi, ta zama ba komi a zuciyar sai wannan. In ka dallatu bihi, kaɗan ya hana ta zo ta ce wannan faɗana ne. Laula an rabatna ala qalbiha bisabri, ba dan mun ɗaure zuciyar tata da haƙuri ba, da ta zo ta tona da kanta. Litakuna minal muminin, dan ta zama daga cikin siddiƙai da alƙawalin Allah. Allah ya kiyaye ta har dan ta samu waccan sakamako. Shi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi alƙawalin cewa zai maido shi wurin babashi, zai sanya shi daga cikin manzanni.
وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون.
Sai ta gaya wa 'yar uwan Musa, ta ce ki bi bayan shi, ki je ki samo mana labarin shi. Fa basurat bihi an junubin, sai ta je ta riƙa leƙe daga nesa yadda za ta samu labarin ɗan uwanta. Wahum la yash'uruna ukhtu Musa, ba su san cewa 'yar uwan Musa ce ba. An ce sunanta Maryam ko kuma an ce sunanta Kulthum. Wato sai ta zo wurin mazaunin Fir'auna, mutane sun taru ana cunkoso akan kallon wannan yaron da aka tsinta.
Fir'auna yana neman matar da za ta shayar da shi, sai wannan yarinyar ta matso take cewa ita ta san wata mata mai daɗin ƙamshi, mai daɗin nono, ba ta taɓa ɗaukar yaro ba sai yaro ya amshi nononta. Alhali a lokacin an ba shi nonon mata da yawa ya ki ƙarfa.
وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون.
Sai ta ce wato mun haramta mai ya amshi nonon wata mata kafin zuwan 'yar uwar shi. Sai 'yar uwar ta ya musulunta nan take, sai aka tashi aka tafi wurin yaƙi tare da sabon musulmi. Da aka kammala yaƙi, da aka dawo gida, sai manzon Allah ya kasa ganima sai ya bashi. Sai ce wannan ganima ta mice ce? Yake gaya manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce haƙƙi ne Allah ya ce a baka. Sai ce wallahi ba don wannan na musulunta ba, ni kawai na ganka na ga gaskiya ce tsagwaranta, kawai gaskiya ce batta buƙatar wani abu, kawai don haka na bi ka. Saboda haka ni ban da buƙatar ganima, ni mawadaci ne. A wannan aka gane cewa akwai namijin imani, amma Allah ya bamu shi. Akwai ta mace, shi macen imani sai an lallashe shi, ana ta lallashi, ana tallo nan a bada ganima can wurin, can wurin, in an yi rauni a yi ta wa'azi, daman muminai suna yin rauni, wane ne wane ne, a samu dai a lallashi imani ya abin nan. To ita baba Annabi Musa tana daga cikin masu imani namiji, amma a lokacin kuma sabon imanin ne, bai kai gaya ba. Sai aka maido mata ɗan don ta san alkawalin Allah gaskiya ne. Sun ce idan mutum duk kyautar da Allah yake yi a duniya, to babu kyautar da ta kai namijin imani. Shi namijin imani shi ke hana mutum ya ji zafin rana, shi ke hana mutum ya ji wahala aiki, shi ke hana mutum ya ji wani abu duk da mutane suke ji marar daɗi. To namijin imani sai hana ka ji shi. Na sha faɗin shi, nake cewa a tambayi 'yan ƙwallo. Ina da wani aboki yanzu da yake jijjikin shi furfura ce, ba zan faɗi sunan shi ba. Idan yana ƙwallo ya taɓa toyewa a hannu a gabana, amma idan ya je wajen ƙwallo to sai ya mance da wannan toyewar. Abokan ƙwallon sai su riƙa kama toyewar suna yagonta, amma yana kuka, amma bai barin ƙwallon, saboda imanin da aka sanya mai da ƙwallo ya kai imanin da zai fidda hankali. Sai muka maido wa baba Annabi Musa ɗanta don hankalinta ya kwanta, ta san alkawalin Allah gaskiya ne. Amma mafi yawan mutane ba su san in Allah ya yi alkawali sai ya cika ba. Sai ga uwan Musa tana shayar da shi, kuma ana biyan ta lada daga wurin Fir'auna. Duk rana sai an bata dinare ɗaya, ta amshe shi. Wannan lada ne, halal ne, domin ita ta zama kamar mai yaƙi. Mai yaƙi idan ya je wurin yaƙi ya samo ganima, to ganiman nan halal ne. Amma in ba haka ba, ai bai halitta ba mace ta shayar da ɗanta kuma ta amshi lada daga wajen wanda yake ajnabi.
ولكن لما كان فرعون عدوا محاربا
Tunda Fir'auna maƙiyin Allah ne kuma mai yaƙi ne,
جاز أخذ ماله على كل حال.
To duk halin da aka samu ya halitta a ci dukiyar shi.
قال لها فرعون عجيبا منك.
Fir'auna ya kalli baba Annabi Musa ya ce amma ke mace ce mai abun mamaki.
أيتها المرأة، ابني هذا رفض ثدي جميع النساء وقبلك.
Wannan ɗan nau duk nonon da aka bashi bai karɓa ba, amma ya karɓi nononki.
ولم هذا؟
Wannan me yasa haka?
قالت لأني طيبة ريح.
Sai ta ce Ta ce ni mace ce mai daɗin nono.
ما شم ولد ثدي قط.
Ba an taɓa kawo yaro ya shinshina nono na ba sai ya warke.
إلا وبرئ. رضي فرعون بهذا.
Sai ya sha. Sai Fir'auna ya ce to alhamdulillah, shikenan.
فرضع أمه حتى فطم.
Sai ya sha nonon uwar shi har aka yaye shi.
ورضعه به إلى فرعون.
Aka maido shi kuma gidan Fir'auna bayan yayi.
وألقى الله محبته على موسى.
Sai Allah ya sa san Annabi Musa a zuciyar duk wanda ya gan shi.
وصار فرعون يحبه.
Sai Fir'auna ya zama yana son shi.
حتى لا يصبر عنه.
Amma baya yin haƙuri sai yana kusa da shi.
كل يوم يقول آتوني بولدي أتأنس به.
Ko da yaushe sai ya ce a kawo mai ɗan shi ya ɗebe kewa da shi.
وكلما جلس موسى بين يديه.
Shi kuma Musa da ya zauna gaban Fir'auna, sai ya yi wuf ya kama gema.
يأخذ بلحيته. وكان فرعون طويل اللحية.
Saboda yana da dogon gemu.
حتى أن لحيته أطول من قامته.
An ce geman shi ya fi tsawon shi.
يأخذ موسى بلحيته ويجذبها.
Sai kawai da ya zauna sai kawai ya kama geman ya fusga.
وربما لطمه موسى.
Akwai ranaku da yawa da Musa ke mare shi.
فيغضب.
Sai ya yi fushi.
ويقول هذا الولد هو الولد الذي
Ya ce wannan yaron shine wanda mulki na zai kare a hannun shi.
يقول له آسية لا لا.
Sai kawai Asiya ta ɗauke shi ta ce a a a.
ويوم ضرب موسى.
Wata rana da ya bigi Fir'auna,
حتى كاد أن يغمى عليه.
Har sai da ya kusa suma.
قال هذا الولد لا بد أن أقتله.
Ya ce wannan yaron wallahi kashe shi zan.
اقتلوه اقتلوه.
Ku kashe shi, ku kashe shi.
هو الولد الذي سيكون ذهاب
Shi ne wanda mulki na zai gudu a hannun shi.
قالت آسيا لا.
Sai Asiya ta ce ko kusa ba haka bane.
هذا صبي لا يميز شيئا.
Yannan yaro da bai bambance komi.
لا فرق عنده بين الدينار والجمرة.
Wanda ko wuta ka ajiye mai garwashi ka ajiye zinare bai iya bambancewa.
إن شئت اختبروه.
Kuma in kana so jarraba shi.
فوضع فرعون جمرة ودينار.
Sai Fir'auna ya ajiye garwashin wuta da zinare guda ɗaya a gaban Musa.
بين يدي موسى. فأراد موسى أن يأخذ الدينار.
Musa sai ya niyyar zai ɗau zinaren.
فدفع جبريل
Sai an ce Jibrilu sai ya kaɗe hannun shi zuwa ga garwashin wutar.
فأخذ الجمرة.
Sai ya ɗauki garwashin wuta.
وجعلها في فيه.
Kuma ya sa a baki.
فكان هذا سبب لكنته.
Wannan shine dalilin gura-gura ta Annabi Musa.
ولما بلغ أشده.
To lokacin da Musa ya kai shekara 40, ka karanta shi.
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما.
Lokacin da
وكذلك نجزي المحسنين.
Lokacin da Annabi Musa ya kai shekara 30 ko shekara 33, sai ya zama shine wanda zai zama waliyin ahadin Fir'auna, wato shine mai jiran gado, tunda shine kadai ɗa ɗaya wanda yake sanya tufafin Fir'auna ya hau dokin shi. Hatta Fir'auna yana ba da dokin shi ga Annabi Musa bayan ya kai shekara 30, kuma yana sauraren shi. Wastawa ya kai kuma shekara 40, atainahu hukuman, sai muka ba shi hikima wa ilman da ilmi na addini. Kazalika najzil muhsinin, haka muke saka mutane masu kyautatawa.
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان، إنه عدو مضل مبين.
Lokacin annabta ya kusa, Allah ya yi niyyar ya ɗauke Musa daga wurin Fir'auna ya kai shi wurin Annabi Shu'aibu a Madayana domin ya amshi tarbiyya, ya amshi izini, ya kuma amshi sauran abubuwa na cika annabta shi. To nan yake cewa wada kalal madinata, sai ya shigo Misra alahina ghaflatin min aliha, a bisa lokacin gafala ga mutanenta, shine lokacin kailula.
موسى مكث 30 سنة عند فرعون.
Musa ya yi shekara 30 wurin Fir'auna.
وذهب إلى مدين.
Ya tafi Madayana.
أقام فيها 10 سنين.
Ya zauna shekara 10 a can.
رجع وبعثه الله نبيا.
Kuma sai ya dawo, Allah ya aiko shi manzon Allah.
فأتى ودعا.
Sai ya zo ya kira.
ودعا فرعون إلى الله.
Ya kira Fir'auna zuwa ga Allah.
30 سنة.
Shekara 30.
فأغرق الله فرعون.
Sai Allah ya jirmiyar da Fir'auna.
وعاش بعد هلاك فرعون 50 سنة.
Ya rayu bayan mutuwar Fir'auna shekara 50.
فأمر موسى مئة فعمر موسى 120 سنة.
Shekarar Musa 120.
فوجد فيها رجلين يقتتلان.
Lokacin da ya shigo gari sai ya iske mutum biyu suna faɗa.
هذا من شيعته.
Wannan daga cikin Banu Isra'ila yake.
اسمه سامري.
Sunan shi Samiri.
وهذا من عدوه.
Wannan kuma cikin maƙiya yake.
قبطي.
Baƙibɗe ne.
القبطي يسكر الإسرائيل.
Saboda shi duk Baƙibɗe yana yi wa Banu Isra'ila izgili.
يحمل حطبا إلى مطبخ فرعون.
Sai ya ɗauko icce zai kai inda ake dafawa Fir'auna abinci.
فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه.
Shikenan wanda yake Banu Isra'ila sai ya nemi taimakon Annabi Musa akan wancan Baƙibɗe da yake mai izgili.
اسمه فاتونا.
An ce Fatun sunan shi.
يسخر إسرائيلي.
Yana yi wa Ba Isra'ila izgili.
أن يحمل الحطب إلى مطبخ فرعون.
Cewa sai ya ɗau icce ya kai inda ake dafa abincin sarki.
هذا طبيعي عندهم.
Wannan abu ne haka aka saba.
فلما مر موسى.
Da Musa ya gitta.
وكان بنو إسرائيل يفتخرون أن موسى رضع منهم.
Banu Isra'ila suna alfahari, ba su ce Musa a cikinsu aka haife shi ba, amma a cikinsu aka shayar da shi.
كأنه لهم قرابة لموسى.
Kaga kenan wanda aka shayar da shi nono ɗaya da kai, to ya zama ɗan uwanka. Sai suke alfahari Musa a cikinsu aka rene shi.
ما علموا أنه منهم نسبا.
Ba ma su san cewa shi ɗan cikinsu ne ba wajen haihuwa.
طلب الإسرائيلي أن يجيس موسى.
Sai kawai wannan ba Isra'ilan ya nemi taimakon Musa Daga wannan Baƙibɗe wanda yake mai tilas akan sai ya ɗau icce.
من هذا القبطي. الذي يسكره فأتى موسى.
Sai Musa ya zo.
وقال له: اتركه.
Sai ce, kai, ƙyale wannan mutuma.
قال له القبطي: إما أن يحمل الحطب أو تحمله أنت.
Sai Baƙibɗen ya ce, Ya ce, to ko dai shi ya ɗau iccen ko kai ka ɗauka.
قال موسى: أنا؟
Ya ce, ni zan ɗauka?
فوكزه موسى.
Sai kawai ya kai mai mari.
فضربه
An ce ya ce kawai nan take sai ya mutu.
سبحان الله. موسى شديد القوة.
Saboda Musa yana da wani irin ƙarfi.
مات ولم يكن قصد قتله.
Kuma shi ba niyyar kisa bai, ɗan zungura shi ne kawai ya.
سيئات الأبرار لا تكون عن قصد أبدا.
Dan duk inda ka ga waliyin Allah ko ba annabi ya aikata sabo, ka yanke da imani cewa ba da niyya aka yi ba. Babu mutumin Allah, waliyi ko annabi da yake aikata zunubi da niyya, wallahi ba a yi.
الفرق بين الولي والفاسق.
Bambanci tsakanin waliyi da fasiki.
الفاسق يقصد المخالفة.
Shi fasiki zai yi niyyar aikata ɓanna.
يأتي الجريمة ويعلم أنها جريمة.
Kuma ya zo ta da niyyar yin ɓanna.
والولي يقول تأويلا.
Amma duk waliyin da ka sani to ba zai aikata ɓanna da niyya ba, sai dai wani abu ya faru kamar wannan na mari ɗin nan.
وبعد أن يصدر الأمر يرجع إلى عقله.
Kuma dandanan sai hankali ya dawo, ya ce sai ya samu kuma ya yi kuskure.
يعلم أنه أخطأ في التأويل. أو يقع منه العمل خطأ ليس عن قصد.
Ko aikin ya faru ba da niyya ba.
موسى ما قصد قتل القبطي.
Bai yadda za a yi Musa ya niyya kashe mutum.
إنما ضربه فقط فمات.
Kawai ya bige shi kawai sai ya mutu da wannan.
من غير قصد.
Ba da niyya ba.
هذا خطأ.
Wannan kuskure ne.
وآدم أكل الشجرة تأويلا عنده أنه يكون سببا لخلوده في الجنة.
Ko Annabi Adamu da ya ci itaciya da aka ce kai ya ci, tawili ne ya yi. Shi ya ci itaciyar da niyyar ya dawwama a cikin aljanna.
في الحضرة، يكون في الحضرة.
Ya dawwama a cikin fada.
بعد ذلك تبين أنه خطأ.
Sai ya gane kuskure.
هذا سيئاته.
To wannan shine kuskuren manya. Duk inda kaga kuskure ya faru ga manyan bayin Allah, ba da niyya ba ne, kamar yadda ya faru ga Annabi Musa. Na'am.
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.
Ya ce, ya Allah, na zalunci kaina ta hanyar da na kashe mutum. Ya kankantar da kai zuwa ga Allah, ya ce, Allah ka gafarta mun. Fagafarala, sai Allah ya gafarta mai nan take. Innahu, yadda sha'anin da lamarin yake, shi Allah algafuru mai yawan gafara ne, arrahimu mai yawan jin kai.
قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين.
Qala rabbi, sai ya ce, ya Allah, bima an amta alayya, saboda wannan ni'ima da kamun ta gafarta min da kai, falan akuna zahiran lil kafirin, daga yau ban na ƙara taimakon kafiri. Ko mutum in yayi laifi ya zo ya nemi taimako na, ba zan taimake shi ba, ba zan taimaki mujrimi ba. Lam yaqul insha Allah, bai ce in Allah ya yarda ba. Wasa ya inu mujriman akhar, ashe zai sake taimakon wani. Law qala insha Allah la yaqau haza minhu, da ya ce insha Allah ba zai sake yin haka din ba. Walakin ba da qalilan sata'inu bihi mujriman akar fa inu. Nan take kuma ko kwana ɗaya ne ko biyu ko dai abu tsakanin kaɗan, sai wani mujrimin ya sake neman taimakon shi, kuma sai ya zo zai taimake shi ɗin.
فأصبح في المدينة خائفا يترقب، فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه، قال له موسى إنك لغوي مبين.
Fa asbaha khaifan yataraqabu fil Madinati, sai ya wayi gari yana mai jin tsoro, yana sauraron abin da zai faru da shi na daga kisan da yayi. Fa izal lazistan sarahu bilamsi, wannan wanda ya nemi taimakon shi jiya, yastasrihu, yana sake mai ihu, sai ya sake haɗuwa da shi marra ta biyu, sai ya sake cewa Musa taimakanni. Ya sake cewa Musa ka taimake ni, wannan mutumin da ya sanya ni in ɗau kaya jiya yau ma ya sake dawowa. Ya ce ƙala lahu Musa innaka laghawiyyun mubin. Sai Musa ya ce kai amma dai akwai mutumin banza, dama jiya fa kai ka sanya ni na kashe mutum, amma kuma yanzu kake so in sake taimakonka. Falamma arada Musa nan.
فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن أكون من المصلحين.
Ya ce wanda ya nemi a taimake shi, sai Musa ya ce mai kai dama fa jiya haka kai. To amma duk da haka sai ya taho da niyyar taimakon nashi, da ya zo zai kama Baƙibɗe, sai kawai wannan wanda aka yi kisa a gaban shi jiya sai ya ce to ni ma, sai ya zaci shi za a kama, sai ya ce to ni ma kashe ni za ka yadda ka kashe mutum jiya. Kaga magana ta tonu. Aturidu an taktulani kama qatalta nafsan bilams in turidu illa an takuna jabbaran fil ard. So kake dai ka zama wato wani tero a cikin ƙasa. Wa ma turidu an takuna minal muslihin, bakka so ka zama daga cikin mutane masu gyara, saboda jiya daman ka kashe mutum. Kawai sai ya ruga wurin Fir'auna sai ya bashi labari.
وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين.
Da ya je ya faɗa, ya ce mutumin da aka kashe jiya to na san wanda ya kashe shi, Musa ne. Sai Fir'auna ya ce to a je a kamo shi, a sanya hauni ya je ya kamo shi ya yanka shi da wanda suke mataimakan shi. To kafin a fito a taho neman Annabi Musa, ina mutumin nan wanda ya akwatu, kafintan nan, sai ya rugo da kudu ya iske Musa. Waja a min aksal Madinati rajulun yas'a, sai ga wani mutum da gudu daga can tsakiyar gari yana neman Musa. Ya ce ya Musa innal mala'a ya tamiruna bika, an turo masu yanka suna neman ka, wato suna bincike liyaqtuluka dan su kashe ka, fakharuj, ka bar gari maza maza, inni laka minan nasihin, ina ma nasiha ka bar garin nan, kakka yarda a iske ka.
فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين.
Sai ya fita yana mai jin tsoro kuma yana sauraron su iske shi, saboda yana ganin gudun da ya bai isa ba. Qala rabbi najjini min alqawmi zalimin, sai ce Allah ka tseratar da ni daga mutane wanda suke azzalumai, su ne mutanen Fir'auna.
ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل.
Lokacin da ya nufi hanyar Madayana, daga inda ya bari Misra zuwa Madayana kwana 8 ne, shi yasa aka ce mata Madayana, wato Madayana ɗin ɗan Ibrahim. Annabi Ibrahim yana da wani yaro da ake ce Madayana, huwallazi banaha, shi ya gina wannan garin. Ƙala, da ya shiga hanya sai ce asa rabbi an yi hadiya ni sawa asabil, Allah ka sanya in samu hanya wadda zan bi wadda ta dace da in bi. Allah sai ya aiko wani mala'ika, a hannun shi akwai akuya. Sai ya Sai matan nan ɗiyar Annabi Shu'aibu sai ta gane Sai ta gane Musa yunwa ake ji.
بنت شعيب. أن موسى جائع. فأتتا إلى أبيهما.
Sai ta je wurin babansu.
فأخبرتاه.
Ta ce baba.
قال أتيتما في هذا الوقت؟
Ya ce to To ke mi ya kawo ki yanzu, ba yanzu kike dawowa ba?
قالتا نعم.
Ta ce ƙwarai baba.
أتى رجل صالح قوي.
Wani mutum ne mutumin kirki mai ɗan karen ƙarfi ya zo inda muke ban ruwa.
ففتح لنا البئر.
Ya buɗe mana rijiya.
وسقى لنا بلا أجرة.
Ya shayar da mu ruwa ba tare da ya ce mu biya ba.
قال شعيب.
Sai Shu'aibu ya ce mata, Koma wurin shi.
ارجعي إليه. وقولي له يأتيني.
Ki ce ya zo in ji ni.
فجاءت إحداهما تمشي على استحياء.
To sai wata ta zo daga cikinsu tana tafiya jin kunya. Kun san mace mai jin kunya in tana tafiya hassan sarrafa take, musamman idan ta tunkaro inda namiji yake.
رجعت واضعة كم درعها على وجهها حياء منه.
Ta sanya kanta ƙasa, ta sanya mafayafinta akan fuskarta saboda kunya.
المرأة إذا أحبت رجلا
Ka san mace in tana son mutum kuma sai ta ji kunyar shi.
استحيت منه. وهذه المرأة أحبت موسى.
Wannan matar tun da ta ga yadda Musa ya sai ta ji tana son shi.
قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا.
Sai ta ce baba na kiran ka dan ya dan baka ladan abin da ka mana na shayar da dabbobi.
فأجابها منكرا في نفسه.
A cikin ran shi ya dan yi inkari, amma kuma sai ya amsa.
أخذ الأجرة.
Saboda a ka'idar ba annabi bai amsan ladan aiki.
كأنها قصدت المكافأة.
So take ta nuna mai cewa za a ba shi ladan abin da yi.
إن كان ممن يريدها.
In yana son lada za a biya shi.
فمشت بين يديه.
Sai ta tafi a gaban shi tana tafiya.
فجعلت الريح تقلب ثوبها.
Sai kuma iska ya riƙa yace tufarta.
فتكشف ساقيها.
Sai kwabrinta ya riƙa fitowa.
قال لها امشي خلفي.
Sai ya ce koma baya na ki riƙa tafiya, ni in tafi a gaba.
ودليني على الطريق.
Ki riƙa nuna min hanya.
ففعلت.
Sai ta yi haka.
إلى أن جاء أباها.
Har sai da ya zo wurin babanta.
وهو شعيب عليه السلام.
Shine Shu'aibu alaihi salam.
وعنده أشاء.
A wurin akwai 'yan dabbobi, a astagfirullah, akwai abincin dare.
فقال له اجلس فتعشى.
Sai ya ce mai, Zo na ku ci abincin dare tare.
قال أخاف أن يكون عوضا مما سقيت لهما.
Sai ya ce sai ya ji tsoron kai ya zama biyan shi ne za a yi a bisa shayar da su da ya ruwa.
إن أهل بيت الله يطلب على عمل خير عوضا.
Ya ce mu ahlul baiti ne, yake gaya Shu'aibu, ya ce ba ma amsan lada in mun yi aikin alheri.
هذا في بداية أمر موسى.
To wannan a farkon lamari ne fa, a farko bai amsan lada.
قال لا عادتي وعادة آبائي.
Ya ce al'adata da al'adar iyaye na bin mu amsan lada in mun yi aiki.
عادتي وعادة آبائي نقر الريف ويردي من الطعام.
Ya ce al'adata da al'adar iyaye na daman muna wa bako gara.
لا يمنعك عمل الخير من أن
Saboda haka wannan daman ko baka mana alheri ba, tun da kai bako ne, to za mu ma abinci, nan gidan karamci ne, gadon karamci muka yi.
فأكل موسى وأخبره بحاله.
Sai ya ci, da ya ci kuma sai ya bashi labarin halin shi.
فلما جاءه وقص عليه القصص.
Da ya zo ya bashi labari.
قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
Ya ce to ka tsira, nan da ka zo gidan annabawa ka zo gidanku ne.
إذ لا سلطان لفرعون على مدينة.
Saboda shi Fir'auna bai iya shigowa Madina, akwai 'yan gadi.
وعلى هذا من الأدب.
To duk da ladabin da ke cikin nan,
يقال للخائف لا تخف.
Amma za a gaya wa wanda ke jin tsoro kakka ji tsoro.
فيؤمن ويسكن روعه.
Ka san duk wanda yake cikin tsoro, idan ka ce mai to kenan ka yi haƙuri, bakka jin tsoro, nan ka samu nutsuwa, to zai ji nutsuwa.
والآمن يؤمر بالخوف.
Amma mai umurta da tsoro yana umurta da tsoro.
قالت إحداهما.
Ɗaya daga cikinsu sai ta ce,
وهي المرسة الكبرى أو الصغرى.
Ita ce ƙaramar ko babbar.
يا أبت استاجر.
Ta ce baba, wannan mutumin me zai hana ka ɗauke shi haya?
اتخذه أجيرا يرعى غنمنا بدلنا.
Ka ɗauke shi ya riƙa maka kiwo, mu kuma mu zauna a gida, saboda daman bakka san mu riƙa fita cikin maza.
خير من استاجرت القوي الأمين.
Don wannan ƙarfi a wurin shi ga aminci kuma.
استأجر هذا الرجل.
Ka nemi ya zauna ya maka kiwo.
هذا الرجل قوي وهو أمين.
Wannan mutumin mai ƙarfi ne kuma amintacce ne.
قال لها شعيب.
Sai Shaibu ya ce mata,
من أين علمت قوته؟
Ina kika san ƙarfin shi?
قالت.
Sai ta ce,
لفتح البئر التي لا يفتحها إلا 10 أنفس أو 40.
Da ya buɗe mana rijiyar da sai mutum 10 ke buɗe ta ko 40.
قال ومن أين عرفت أمانته؟
To ta ce to na ji wannan ƙarfi ne, to ina kika gane amana shi?
قالت لما مشيت أمامه وانكشفت ساقي أمرني بالمشي خلفه تورعا من النظر إلي.
Ya ce da na shiga gaban shi ina tafiya, iska ya riƙa ɗage tufata yana ganin ƙwabrina, sai ya ce in dawo baya Saboda kunya kai ya riƙa ganin jikina, sai na gane wannan mai amana ne.
والصالحون إذا كان عندهم البنات.
Su mutanen kirki in suna da 'ya'ya mata,
لا يهمهم إلا تزويجهن بالصالحين.
Bas su da wata buƙata illa su aura mutumin kirki.
شعيب مراده ومراد البنت غير واحد.
Amma shi Shu'aibu muradin shi ya samu mutumin kirki ya aurar da 'ya'yan shi, amma ita kuma Ita kuma makiyayi take nema don ta huta.
لتستريها.
Kaji yadda mata suke.
وشعيب يطالب صالحا ينكح ابنته.
Shi kuma yana neman mutumin kirki ya aura mai diyar shi.
قال إني أريد أن أنكحك ابنتي هاتين.
Sai ya ce, to kai Musa, yanzu na gane amanarka, na gane ƙarfinka, to ina so zan aura ma ɗiya ɗaya daga cikin wannan 'ya'yan nau.
قدم النكاح لأنه أهم عنده.
Sai ya fara neman auren saboda shi abin da ya dame shi auren. Daga wannan aka gano in aka ga mutumin kirki a iya ce mai auruwanci.
على أن تأجرني ثمانية حجج.
Amma da sharaɗin ka min kiwon shekara 10.
والصداق أن ترعى الغنم ثماني حجج.
Sadaki ka yi kiwo shekara 10.
فإن أتممت 10.
In ka ƙara ɗaya ka cika 10.
حتى رعيت لي 10 فمن عندك.
Ka min kiwo shekara 10, to ɗaya danganin dama kai.
تمام من عندك.
Daga wurinka. Kaga sadakin wannan mai tsada ne.
وما أريد أن أشق عليك.
Wai ba so ake a bashi wuya ba, ka ji shekara 10 ana kiwo, amma ba tsananta mai za a yi ba.
باشتراط العشر.
In aka cika 10 ɗin ba tsanantawa ba ce.
يسن التسهيل للمساهر.
Saboda ana so a sauƙaƙawa siriki.
ستجد إن شاء الله من الصالحين.
Ya ce in Allah ya yarda zan maka kiwo kuma za ka same ni daga cikin mutanen kirki.
قال موسى قال الذي قلته بيني وبينك.
Ya ce abin da ka faɗi wannan tsakaninmu ne.
أيما الأجلين قضيت.
Duk in na ga dama in yi 9 ko in yi 10.
فلا عدوان علي.
Ba wani shishigi gare ni.
الله على ما نقول وكيل.
Kuma Allah shine shaida.
فتعاقد إن قد النكاح بقيت البنت زوجة موسى والصداق.
Na fata a ƙadar sai suka ɗaura aure.
إن أقد النكاح بقيت البنت زوجة لموسى.
Wasadaqu ra'ayi samani hijajin.
أو 10.
A asharar an ɗaura auren, sadaki shekara 8 ko 10 na kiwo. Sa'alu
أي الأجلين قضى موسى؟
Ya ce to Musa, wanne ka zaɓa?
أجاب الصحابي.
Sai sahabi ya ce
إن موسى قضى أكمل الأجلين.
An ce sai da ya cika shekara 10 ɗin.
هو الذي يقول يليق بحاله.
Saboda cancanta shi haka ya kamata.
وهو المفهوم من القصة.
Abin a mafhumi a cikin kisan 10 yayi.
وأنه ما رجع إلى مصر.
Saboda bai dawo Misira ba sai da ya cika shekara 40.
نعم، ومقصود شعيب 10 سنوات.
Amma manufar Shu'aibu shekara 10 ɗin.
لكن يحب التخفيف على صهره.
Amma yana so ya sassafta wa sirikin shi.
فلما قضى موسى أجله.
Lokacin da Musa ya cika wannan aikin.
وهو 8 أو 10 سنين.
10 ko 8.
وهو المظنون.
Shine abin zato.
وسار بأهله.
Sai ya taho da iyalin shi.
زوجته.
Matar shi kenan.
إذن أبيها.
Da izinin babanta.
نحو مصر.
Ya Misra.
آنس من جانب الطور نارا.
To kuma sai ya hango wuta, wani sabon aikin, a kusa da dutsen Ɗuri Sina.
قال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم بخبر.
Ya ce to yanzu fa na hango wuta, watakila a samu wani cikakken labari.
أو جذوة.
Ko kuma a samu dashalan wuta.
لعلكم تصطلون.
Ko ku gunguma jikinku.
فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن.
Da ya zo sai wuta ta koma wani abu daban, sai aka kira shi daga gefen dutsen Ɗuri Sina, wato Buƙatul Mubaraka, wuri mai albarka.
لموسى.
Ga Musa, shi Musa wurin mai albarka ne gare shi.
بسماعه كلام
Saboda ya ji zancen Allah a wurin daga itaciya.
النداء من الشجرة.
Kiran daga cikin itaciya aka ji.
شجرة عناب.
Amma dai itaciya ce ta inabi.
أو عليق.
Ko kuma ta wato suna cewa sansami.
أو أوسج.
Ausaj ko sansami ko itaciyar inabi ko kuma wata da suke ce mata aust.
أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين.
Daga cikin itaciyar sai ji an ce, Musa, Ni ne Allah ubangijin talikai.
ذهب موسى يطلب نارا.
Musa neman wuta ya taho.
فرأى نارا.
Sai ya ga wuta.
فإذا هي ليست بنار.
Sai ya ga kuma ashe ba wuta ba ce.
إنما هي حضرة العليا.
Ashe fada ce mafi ɗaukaka.
تجلت له في صفة حاجته.
Sai ta mai tajalli sifar buƙatar shi.
التي هي النار.
Ita shi buƙatar shi wuta, sai hadara ta mai tajalli da wuta.
فلما دنا.
Da ya kusanto.
تكلمت الشجرة.
Sai kuma itaciya ta yi magana.
يا موسى إني أنا الله رب
Musa, ni ne Allah ubangijin talikai.
نقرأ القرآن صريحا.
Gashi muna karanta Qur'ani a fili.
أن الله تكلم بهذا الكلام.
Allah ya yi magana da wannan magana.
على لسان شجرة.
A harshen itaciya.
ونعجزه أن يتكلم بهذا الكلام.
Amma kuma abun mamaki, kowa ba zai iya gane Allah na iya magana da harshen mutum ba.
التوحيد على ثلاثة أقسام.
Shi tauhidi kashi uku ne.
توحيد العامة.
Akwai tauhidi gama gari.
لا إله إلا الله، لا إله إلا هو.
La ilaha illa huwa, babu kowa babu komi sai shi, ko kuma babu abun bauta da gaskiya sai shi.
غائب في حقهم.
Kaga a haƙƙin su bayyana.
نعوذ بالله.
Allah kiyaye mu da ganin Allah bena.
وتوحيد المريدين.
Akwai tauhidin muridai.
لا إله إلا أنت.
Cewa babu wani abun bauta da gaskiya sai kai, kamar suna ganin shi.
وتوحيد الواصلين.
Amma tauhidin wanda suka samu isa fada Allah.
لا إله إلا أنا.
Babu kowa babu komi sai ni, ni ne kadai nike mallakar duniya da lahira.
إن قال الله في حق إنسان لا إله إلا أنا.
Idan mutum ya faɗa haka, ya ce la ilaha illa ana.
أو أنا الله.
Ko kuma ana Allah.
ليس المتكلم ذلك الإنسان.
To ba mutum ba ne ke magana a wannan lokacin.
إنما الله الذي تكلم على لسان الشجرة.
Sai dai Allah wanda ya yi magana da harshen itiya.
هو المتكلم على لسان إنسان.
Shine ke magana akan harshen mutum.
قادر.
Yana da wannan ikon.
فكيف نؤمن بكلام شجرة؟
Yanzu dai mun tabbata itaciya ta ce inni ana Allah.
أنه من عند الله.
Amma kuma mun tabbata ba itaciya ba ce, abin daga wurin Allah ne.
ولا نقبل كلام الله من اللسان.
Amma da wuya ne mu amshi zance.
لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
Sai ɗaya daga cikin 'ya'yan Annabi Shu'aibu ta zo wajen Annabi Musa, tana yin tafiya irin tafiya ta mai jin kunya, ta ce mahaifina yana kiranka don ya baka ladar sakamakon shayar da dabbobin shuruwa da kai. Falan ma ja'ahu wa qassa alaihi alqasas, lokacin da ya zo yake mai kissar wannan abin da ya faru tun daga kashe kibdi, qala najauta min alqawmi zalimin, sai ya ce lallai ka tsira daga hannun mutane azzalimai.
الله يا الله لا إله إلا الله.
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 لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
إلا الله لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
إلا الله لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
إلا الله لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
إلا الله لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
إلا الله لا إله إلا الله.